الكافرين. والذي جاء بالصدق وصدق به أولئك هم المتقون. لهم ما يشاءون عند ربهم، ذلك جزاء المحسنين. ليكفر الله عنهم أسوأ الذي عملوا ويجزيهم أجرهم بأحسن الذي كانوا يعملون. أليس الله بكاف عبده ويخوفونك بالذين من دونه، ومن يضلل الله فما له من هاد، ومن يهد الله فما له من مضل. أليس الله بعزيز ذي انتقام؟ ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل فرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمته؟ قل حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. قل يا قوم اعملوا على مكانتكم إني عامل، فسوف تعلمون من يأتيه عذاب يخزيه ويحل عليه عذاب، ومن ضل فإنما يضل عليها، وما أنت التي قضي عليها الموت ويرسل الأخرى إلى أجل مسمى، إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. أم اتخذوا من دون الله شفعاء؟ قل ولو كانوا لا يملكون شيئا ولا يعقلون. قل لله الشفاعة جميعا، له ملك السماوات والأرض، ثم إليه ترجعون.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Asabar 20 ga Ramadan, hijira ta 1445, ya dace da 30 ga watan uku, shekara ta 2024. Muna fatan ƙarasa tafsirin Suratu Sad daga aya ta 45 insha Allah. Waɗannan ayoyi suna ɗauke da bayani akan muhawarar mala'iku. Allah ya tabbatar mana cewa mala'iku sun yi muhawara, ya saka bayanin a wannan sura. Allah maɗaukaki ya ce, wadhkur ibadana.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Allah subhanahu wa ta'ala yana karantar da mu wasu halaye na annabawa. Saboda haka ya ba mu labarin annabawa, manzanni daban-daban, kowane manzo da irin abin da ake koya tare da shi. To nan ma sai Allah maɗaukaki ya ce, wadhkur ibadana. Wannan kira'a guda ce. Akwai kira'a da ake wadhkur abdana Ibrahim. Wadhkur ibadana, ka ambaci labarin bayanmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, da Ibrahim da ɗansa Ishaq da jikansa Annabi Yaqub. Allah ya ce ka gaya musu labarin mutane uku ɗin nan. To me ake so mu koya game da su? Allah sai ya dunkula abin da yake so mu koya game da su a cikin kalmomi guda biyu. Ya ce ulil aidi wal absar, masu ƙarfin ibada da basira na taimakon addinin Allah. Kaga abu biyu kenan. Wanda shi ake nufi da ashabu quwwa fi ibada shine ulil aidi. Allah ya ce a ambaci labarin su, kowane annabi da irin abin da ake so mu koya game da shi. Annabi Ibrahim da ɗansa Ishaq da jikansa Yaqub, wannan gida ne mai albarka, da uba da ɗa da jika. Allah ya ce ya siffanta su da abubuwa guda biyu: ulul aidi, masu ƙarfin ibada, na biyu wal absar, basira fi dinillahi ta'ala. Saboda haka abin da ake so mu koya kenan, abubuwa guda biyu ɗin nan. Ka tirje ma ibada. Idan ka yi riko da addini, kar ka yi wasa da shi. Idan ka riƙe wannan addinin, kar ka yi wasa da shi. Sannan kuma duk sa'ilin da kake addini, wannan kai zai taimaka. Wace gudunmawa kake ba wa Islam kuma? To shine abin da Allah yake cewa wal absar, basira. Suna da basiran hanyoyin da zai sa musulunci ya ci gaba. Shine basiran da Allah. To wannan shine abin da Allah yake so mu koya. Kuma kar ka ɗauka ni ne na tsara abin. In ka dubi Majmu'u Fatawa na Ibn Taymiyyah, wanda yana mujallar na 7, shafin 539, malamin ya ce wasafahum, kaga Allah ya siffanta mutum uku ɗin nan bil quwwati fil amali, akan cewar da Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da jikansa suna da ƙarfin hali wajen aiki, ta wajen ibada masu tirjiya ne, babu wasa game da addinin Allah. Shi yasa aka fara da wannan, domin asali shine manufar halittar ɗan adam, ya bauta ma Allah. Shi yasa Allah ya ce ulul aidi. Kaga Allah ya siffanta su bil quwwa. Al aidi kalma ce da take ma'anar al quwwa fil amali, suna da ƙarfi ta wajen aiki. Sannan wal basirati fil ilmi, suna da basira ta wajen ilimi, ya za a yi musulunci ya ci gaba. Wannan shine tunaninsu. To wannan shine abin da ya kamata a ce mun koya, domin ko da kana addini, wace gudunmawa kake ba wa ci gaban musulunci? Ta wace hanya ka taimaka ma yaduwar addini? Shi addini yana da faɗi, ba lalle ba ne sai ka ɗauki kowane sashi. Kana iya zama taimakonka ta gefen masallaci ne, falillahi alhamdu. Wanda ya zama taimakonsa ta makabarta ne, shi ma ya yi ƙoƙari. Wanda ya zama taimakonsa shiga ƙauyuka yana wa'azi, shi kuma taimakon da Allah ya mar kenan. Wanda ya zama baya shiga ƙauyen, ya buɗe zaure yana karantar da yara, shi ma ya gwada gudunmawa. Basirar Allah ya ce basiran shine yake yabon Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub akai, ulul aidi wal absar.
Idan aka ce al-absar, Ibn Taymiyya ya ce al-basiratu fil ilmi, ya zamanto suna da basira ta sashin ilimi, abin da zai ci gaba da addinin Allah. To shine sai ya ce wa aslul quwwa, idan ka ji Allah ya yaba wa mutum har aka ce ulul aidi, to wannan yabo ya shafi zuciyarsa ne, quwwatul qalbi. Domin idan zuciya ba ta yi ƙarfi ba, ibadar ba za ta yi ba, ibadar ba za ta yi ba. Ƙarfin zuciya almujiba li mahabbatil khair, idan zuciyarka ta yi ƙarfi, to shine zaka ga mutum ya turje ma addini. Sannan na biyu, mahabbatul khairi, zaka ga yana son alkhairi, ba bugdu sharri, zaka ga yana gudun sharri, saboda zuciyar ta yi tsafta. Fa innal mu'mina, ya ce saboda abin da ya bambanta mutane biyu kenan. Na ɗaya, shi mumini quwwatuhu fi qalbihi, ƙarfinsa yana zuciya ba a jiki ba. Wa da'fuhu fi jismihi, amma ta jikinsa ba mamaki ka samu rago ne, amma ta wajen ibada ba ka iya tsere mai. Mumini zuciyarsa na da ƙarfi, in ma an samu rauni to za ka samu ta gefen jikinsa ne. Shi munafiki fa sai ya zama akasin haka. Wal munafiqu quwwatuhu fi jismihi, shi munafiki ƙarfinsa yana ga jikinsa, wa da'fuhu fi qalbihi, amma zuciyar tana da rauni. Saboda haka koda Allah ya yaba ma wani saboda ibada, wannan yabo ya fara daga zuciyarsa, ya fara daga zuciyarsa. Fal imanu la budda fihi min hadain al aslain. Saboda haka yasa Ibn Taymiyya ya ce imaninka ba zai taba amfanar ka a lahira ba sai ya samu kwandishan biyu ɗin nan. To ashe kaga ayar tana da ilimi mai zurfi kuma muhimmi. Addininka ba zai taba karbuwa a wurin Allah ba sai ya samu asali biyu ɗin nan. Na ɗaya, at-tasdiqu bil haqq, zuciyarka ta gaskanta gaskiya, wal mahabba lahu, ya zama tana son gaskiyan. Domin zuciya idan bata gaskanta gaskiya tana son shi ba, to ba za ta tirjiki, jiki ba zai tirje ma ibada ba. Ko an fara zaka ga an watsar. Duk abin da kaga bai ɗore ba, to zuciyar mai yinsa ne bata yi ƙarfi ba. Saboda haka yasa dole a samu son Allah a zuciyar bawa. Na biyu, wannan so na Allah wanda shi ne zai zamanto shi yake ƙarfafa maka ta wajen ibada. Da zaran ka ga kayan riko da gaskiya babu fashi, to wannan asali ya samu, an yi sa'a, imaniya da su a zuciyarka. Sannan na biyu ya ce fa hada aslul qawli wa hada aslul amali, wanda shi yake sa aikinka kuma sai yayi kyau. To don haka yasa Allah subhanahu wa ta'ala ya yaba ma Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq, Annabi Yaqub, Allah ka samu iya koyi da su. Abinda Allah ya ba musu akai guda biyu ne: turje ma ibada da son taimakon addinin Allah. Wannan shine ake so mu yi. Kuma in ka dubi Suratul Asr, abin da take karanta da mu kenan. Wal asr innal insana lafi khusr, dan adam yana cikin asara. Allah ya ce illal ladzina amanu, kaga zuciyar kenan, wa amilu salihati, tirjiya. Ƙarshen fa kaso alkhairi ga al'ummar musulmai, tawasau bil haqqi, kaga shine wal absar. Don haka yasa da wal asri da wannan aya tafiya su guda ce. Idan kana da imani to ka riƙa kiwon imaninka, ya zamanto ka turje ma riko da addinin Allah, kar a samu kana fashi. Na biyu, kai ta ƙoƙarin ka ga kafin ka bar duniya ka ba da gudunmawa wajen yaduwar addinin Allah, ko mi kankanta, karkare na. Saboda haka yasa da aka ce wa manzon Allah ai ga wata mai sharar masallaci ta rasu, an je an binne ta ba a gaya mar bai ce mu je makabarta, dan ya nuna maka gudunmawar da ta bayar Allah ya yaba masa. Shara ɗaya take a masallaci. Saboda haka karkare na alkhairi, duk wanda kaga yana raina alkhairi shi ma bai samu ba ne. Babu mai raina alkhairi sai wanda ba shi da imani. Mutumin da ba shi da imani shi ne wanda aka samu yana raina alkhairi kai. Amma idan akwai imani, shi alkhairi ba a raina shi, komi kankanta. Shi Allah subhanahu wa ta'ala ba a zalimi ba ne, yana saka ma bayi. To sai ya kawo mana kuma na uku, ya ce inna akhlasnahum.
إنا أخلصناهم بخالصة ذكر الدار.
To wannan shine cikon aiki, domin idan wannan bai samu ba sauran ma ba su da amfani.
Sai Allah ya bayyana shi domin sharaɗi ne. Inna akhlasnahum, lallai mun tsarkake su, domin ko da kana ibadar, kana ibada, kana ƙoƙarin taimakon yadda musulunci zai yadu, kar ka ɗauka an karɓa, akwai sharaɗi. Sharaɗin mai ikhlasi. To shine sai Allah ya ce wannan ba za su iya ba, mu muka musu. Inna akhlasnahum, muka tsarkake su. Kaga kenan Allah yana duba zuciyarka, idan akwai kyakkyawar manufa, duk inda aka samu gazawa sai Allah ya toshe, sai ya cike, sai a baka lada 100%. Don babu wanda zai iya samun dacewa da yardan Allah sai wanda Allah ya taimake shi. Allah ka taimake mu. Saboda haka Allah sai ya ce, sai Allah ya ce inna akhlasnahum, mun tsarkake Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da Annabi Yaqub. Sai ya ce bi khalisa. Wannan ayat ta samu fassara daban-daban in ka dubi tafsirai kaman tafsirar Imam Al-Qurtubi. Amma mafi inganci abin da Allah yake cewa inna akhlasnahum bi khalisa, mun tsarkake su da wata siffa ta ikhlasi. Meye siffa ta ikhlasi din? Zikirar dari, shine tunanin lahira a koda yaushe. Saboda haka yasa idan kana ibada zuciyarka ba ta lahira, wannan ibada ba zai tasiri ba. Annabi Ibrahim da Annabi Ishaq da jikansa masu ibada ne, masu ƙoƙarin taimakon addinin Allah ne, zuciyarsu a ko da yaushe ya za su yi su dace da gidan aljanna, ya za su yi su dace da sakayyar lahira. Saboda haka Allah shi ya taimake su, domin ikhlasi abu ne wanda baka iya samar makanka. Wallahi sai mun roƙa Allah ka taimake mu. Tazakkuru dar al-akhirah, me ke sa ka samu wannan? Me ke sa ka dace da wannan? Ka yi ta tuna lahira. Wannan shine abin da ke sababin ka samu dacewa da ikhlasi. Sallar da za ka yi, me za ka riƙa yi? Tuna lahira. Taimako da za ka yi ma addinin Allah ya yaɗu, me za ka yi? Ka riƙa tuna lahira. To idan aka samu wannan na ukun, magana ta ƙare. Wannan shine abin da Allah yake so mu koya game da Annabi Ibrahim da ɗansa da jikansa Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam. Kuma in ka lura, wannan yana nuna cewar dan duk mutumin da zai riƙa tuna lahira a sallarsa, a ibadarsa, a da'awarsa, to wannan ba zai yiwu a same shi a shagalta ta duniya ba, ba zai yiwu ba. Duk sa'ilin da za ka yi sallah kana tuna lahira, sallar farilla, sallar nafila, azuminka, ibadarka gaba ɗaya, a kodayaushe kana tuna lahira, to wallahi halaka ba za ta zo gabanka ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Dan akwai ma hadisi da aka samu bi isnadin hasanin wanda yake riwaya ta al-Imam Tabarani da yake tabbatar da wannan, bi haisu la yangamisuna fi tarafi dunya. Duk mutumin da yake yawan tuna lahira, to ba za a same shi ya tsunduma ga sha'ani na duniya wanda zai iya raba shi da Allah ba. Kullum aunawa yake, ya za a yi tsira a ranar tashin kiyama, saboda duniyar ba ta da tabbas. Kana iya tashi da safe lafiyar ka kalau, ba za ka kai yamma ba Allah ya karɓe ka. To wannan tunanin bai rabuwa da kai, wannan shine tunanin lahiran. Saboda ka in ma suna ibada, wannan shine tunaninsu. Kamar yadda manzo Allah yake cewa ta'budu rabbaka ka'annaka tarahu, za ka riƙa bautar Allah kamar kana ganinsa, in ma baka ganin shi sai ka suranta, sai ka suranta. Saboda ka koda mutuwa bata zo ba, mu riƙa suranta ta, za ta zo din, saboda ai ta ɗauki mutane da yawa waɗanda ba su farga ba. Da yawa suna da lafiya, mutuwa ta ɗauke su, ta bar wanda kuma yake fama da jinya. Saboda haka babu yanda Allah baya yi. Allah ka kyauta ƙarshen mu. Me ya ce gaba?
وإنهم عندنا لمن المصطفين الأخيار.
Abin da yasa Allah ya ce a gaya mana labarin waɗannan bayinsa, ya ce innahum indana, a wurinmu. Ka duba irin wannan shaida da Allah yake ba waɗannan mutane. Allah ka samu dace da irin shi. Allah sai da ya kawo labarin Annabi Ibrahim, Annabi Ishaq da jika Annabi Yaqub, ya ce kun gansu inda na a wurinmu laminal mustafaini, wallahi suna cikin zaɓaɓɓu, al-akhyaru, masu alkhairi. Wannan kasan shaida ta isa.
Allah ka sa ko inuwar wannan shaida mu shiga. Allah ya ce ya kira ka, ya ba da shaidar ya zaɓe ka, ya ba da shaidar kana cikin masu alkhairi. Wallahi mutum ya tsira duniya da lahira. To abin da ya sa ya yaba musu ba don su ɗin ba ne, ai ya yaba musu ne don mu yi koyi da wannan halin. Idan mun yi koyi da wannan halin, za mu dace da irin wannan makoma. Ba wai Allah yana ba mu labari ba ne in mun ji labarin su mu ji daɗi, a'a. Allah ya ba mu labari ne don mu yi koyi da halinsu. Allah ka samu dace. Me ce a gaba?
هذا ذكر وإن للمتقين لحسن مآب.
Wadhkur Isma'ila wal Yasa'a wa dhal kifl.
واذكر إسماعيل واليسع وذا الكفل وكل من الأخيار.
Allah ya ce wadhkur Isma'il, sai aka kawo babban ɗan Annabi Ibrahim kuma a gefe. Kaga a farko an kawo ɗansa Ishaq, Yaqub jika, aka haɗa a aya guda. Aya ta gaba kuma sai Allah ya kawo babban ɗan shi a ware, wanda yake nuna maka ba wuri ɗaya suke ba. Saboda Annabi Ismail dama Allah ya yi umarni gare shi, ya ɗauko shi da mahaifiyarsa Hajara, ya kawo su garin Makka. To sai Allah ya kawo labarin shi ma ɗaya ɗan, wa zukur Ismail. Allah ya ce ka faɗi labarin Ismail, wal Yasa'a da al Yasa'u, wa Zalkifli da kuma Zulkifli. Sai Allah ya haɗa su gaba ɗaya, ya ce wa kullum, kowannensu, min al akhyari, suna cikin mafi alkhairi, suna cikin mafi alkhairin mutane. Allah ya ƙirga su ya ce kowannensu yana cikin mafi alkhairin mutane. To shi al-Yasa'u, Annabi Ismail kan babu shakka kowa ya sani manzo ne na Allah, yana ma cikin kakannin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Amma al-Yasa'u fa, al-Yasa'u to annabin Allah ne babu shakka. Wannan ya zo a cikin littafin Ibn Taymiyyah, al-Jawab sahih, yana juz'i na 4, shafi na 451. Babu shakka al-Yasa'u annabin Allah ne. Al-Yasa'u sunan shi kenan. To amma akwai hadisin da bai inganta game da shi ba, don yana daga cikin annabawan da aka ce suna da rai har yanzu. Al-Yasa'u har yanzu suna da rai, ba su mutu ba. Akwai ma hadisin Anas da aka samu labari, innal khadira fil bahari, wai shi al-Khadiru Allah ya bashi a teku ne, amma al-Yasa'u fa fil barri, shi kuma yana kan tudu. Kamar yadda al-Khadiru ya shahara a teku, shi a teku ne Allah ya ajiye rayuwarsa, to shi kuma al-Yasa'u a doron ƙasa ne. Yajtami'ani kulla lailatin inda ar-rajm alladhi banahu Zulqarnain. A wannan hadisin an ce kowane dare, ka san akwai wata katanga da Zulqarnain ya gina wanda ya raba Yajuju wa Majuju da mutane don kar su fito. To a kowane dare sai Alkhadiru da Alyasa'u sun haɗu a daidai wannan kagon, wannan kago da ya raba tsakanin mutane da Yajuju wa Majuju. To sannan na biyu, wa yahujjani, suna zuwa aikin haji duk shekara, aw yajtami'ani kulla amin, duk shekara idan an tafi aikin haji suna zuwa. Idan sun tafi aikin haji, ya sharabani min Zamzama sharbatan, za su sha ruwan Zamzam sau ɗaya, takfihu ba ila kabilin, ba sa buƙatar wani ruwa kuma sai baɗi. Amma wannan hadisin gaba ɗaya ba bai inganta ba. Duk wani wanda kaji an ce wai annabin Allah ne yana da rai bai mutu ba, ba gaskiya ba ne. Yana Silsilatu Da'ifa, hadisin 5529. Amma ba shakka Alyasa'u annabin Allah ne, kaga Allah ya kawo sunan shi a nan. To sai na biyun, na ukun su shine Zulkifli. Zulkifli Allah ya yi bayanin sa a wurare biyu. Kaga nan Suratu Sad, sannan a Suratul Anbiya'i aya ta 84, inda Allah yake cewa wa Isma'ila wa Idrisa wa Zulkifli kullum min as-sabirin. Kamar yadda Allah ya hada su a nan, haka ma a can a Suratul Anbiya'i Allah ya hada Zulkifli da Annabi Isma'il, sai aka kawo Annabi Idris. Allah ya ce kullum min as-sabirin, kowannen su yana cikin masu haƙuri. To amma duk inda Allah ya kawo shi, babu inda Allah ya nuna cewar Zulkifli annabi ne.
Yanzu kaga wannan ayan ba ta nuna cewar annabawa ne aka jera. Wadhkur Isma'ila wal Yasa wa dhal Kifli wa kullun min al akhyari. Kowannen su yana cikin zababbu masu alkhairi. Ai ba a ce yana cikin annabawa ba. In ka dubi Suratul Anbiya, wa Isma'ila wa Idrisa wa dhal Kifli kullun min as-sabirin. Allah ya ce kowannen su yana cikin masu haƙuri. To saboda haka yasa aka samu sabanin fahimta game da Zulkifli. Domin me? Ayar Alkur'ani bata nuna annabi ba ne. Duk inda Allah ya kawo maganarsa, babu inda Allah ya jera shi ya ayyana cewa annabin Allah ne. To sannan kuma shi manzon Allah har ya bar duniya, annabi har ya rasu, bai yi bayani game da Zulkifli ba. Iyakar abin da Allah yake so mu sani shine kaɗai abin da manzon Allah ya sanar da mu. Su kuma sahabbai ba sa wuce iyaka bare su yi karambanin tambayi shi Zulkifli annabi ne ko ba annabi ba ne. Sahabbai ba sa haka. Saboda haka yasa babu labari da yake tabbatar da matsayin Zulkifli. Wannan yasa an samu saɓani game da shi ƙwarai. Za ka gani ta bayanin Ibn Usaimin a tafsirinsa a tafsirul Samin, wanda ya yi mataliki majallalai ne, yana mujallar na 12 shafin 207, yana cewa muktalafin fi nubuwatihi, akwai saɓani da aka samu game da shin Zulkifli annabin Allah ne ko a'a. Amma in ka dubi dai ta sunan shi za ka gane abin da Allah yake so mu sani. Me ake so mu sani? Tunda kaga an saka sunan shi, ko ba a gaya mana annabi ne ko ba annabi ba ne, ya za a yi mu gane abin da za mu yi koyo game da shi? Sai ya ce ka dubi sunan Zulkifli, mai ɗaukan nauyin mutane. Shi ne ake so ka yi koyi da shi, ka riƙa ɗaukan nauyin mutane idan za ka iya. Kuma har yanzu ana samun irin su, wanda za ka ga ya je asibiti, ina waɗanda suke ba su iya biyan kuɗin asibiti ba, idan an tara sai ce to ga kuɗin da ya biya. Wani shine Zulkifli, mai ɗauke nauyin mutane. Wani idan aka ce azumi ne ya zo, zai ɗauki nauyin abincin jama'a. To idan ka yi haka, ka yi koyi da Zulkifli. Abinda ake nufi da Zulkifli, sahibul amalil kasiri, mutum mai yawan aiki na alkhairi, wal jaddu wan nishad, kuma yana tirjewa akan wannan aiki na alkhairi, sannan kuma yana da nishadi, ba dan mutane su yaba yake ba. Don zaka samu wani alkhairinsa dan a gani ne a yaba. To shi Zulkifli ba haka ba ne. An ce yana wa annabawa hidima ne, amma shi ba annabin Allah ba ne. Ba annabin Allah ba ne, amma kuma duk inda ya ji an ce ga wani malamin ƙwarai, to zai mar hidima. Saboda me? Domin Allah yake so ya kusanta, inda duk ya ga wata gaba na taimako da dukiya zai bayar. To sai Allah ya ɗauko shi sai ya sa a cikin Alkur'ani. Ashe kaga kenan ba lallai ba ne mutum ya zama annabi kafin sunansa ya zo a cikin Alkur'ani. Sai Allah ya jera shi da annabawa, wadhkur Isma'ila wal Yasa'a, sai ce wa dhal Kifli. Saboda me? Yana da kyan hali. Ashe idan za ka zama mai kyan hali, to Allah zai saka ka a sahun manzannin Allah. Wannan babu ko shakka, Alkur'ani ya tabbatar mana da shi. Allah ya ce kullum min al-akhyar, kowannensu yana cikin masu alkhairi. In ka dubi tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, al-Imam Mujahid, wani tabi'i masanin Alkur'ani, yake cewa innahu lam yakun nabiyyan, Zulkifli ba annabin Allah ba ne. Kuma gaskiya ne, saboda babu wata hujjar da ta nuna cewa Zulkifli annabin Allah ne. Illa dai abin da zaka ce ai sunan shi ya zo a cikin Alkur'ani. To ai ba kowaye sunansa ya zo a cikin Alkur'ani yake zama annabi ba. Tun daga Luqman, kaga ba annabi ba ne. Don haka yasa Allah yakan kawo sunan waliyyi a cikin annabawa dan ayi koyi da shi, ba wai dan shi din ma annabin Allah ba ne. Al-Imam Mujahid ya ce wa inna ma kana rajulan salihan, shi Zulkifli mutumin ƙwarai ne. Wa kana qad takaffala ni nabiyyin libani qaumihi an yakfiyahu amruhum. Saboda tsaban kirkinsa da yake yana da wadata, sai ya tara yan uwansa mutanen garin gaba ɗaya, ya ce daga yau duk wanda yunwa ta dame shi ya zo gidana ya samu abinci.
Duk wanda al'amarin rayuwa ya gagare shi ya zo zan taimaka mara. Wannan shine abin da Allah ke koyar da mu a kai. Yanzu mutum nawa ke wannan? Mutum nawa wanda za ka samu ya ɗauki al'amari kai ba ma na gari ba, na ‘yan uwansa ma, ‘yan uwan ma su kawo neman taimako ya tallafa ko da kaɗan ne. Mutum nawa ke yi? Ya ƙabi bainahum bil adli, sannan kuma in ya tashi rabon baya bambanta ɗan uwansa da bare, in ji al'imam Mujahid. Fa fa'ala, saboda haka fasummiya, shi yasa ake kiransa Zalkifli. Me yasa ake kiran shi Zulkifli? Saboda mai ɗaukan hidimar mutane, mai ɗaukan ɗawainiyar jama'a. In ka dubi tafsirin Ibn Jarir zaka gani, amma akwai labarai da aka kawo, labarai masu yawa game da shi, domin duk wanda aka ce ma mutumin kirki ne, to ƙarshe sai ka samu an haɗa da ƙarerraki kuma a labarin shi. Wannan yana cikin littafin tafsiri kamar tafsirin Ibn Abi Hatim, qissa tawila jiddan. Ibn Kasir a littafin Albidayatu wan Nihaya a mujallar na farko shafin 519 ya ce labarai da aka bayar game da Zulkifili, hadhihi qissa fiha nazarun, ya ce labarai ne waɗanda babu wani inganci game da su. Fa zahiru min dhikrihi fil Qur'an, saboda haka zaka ce me yasa Allah ya ambace shi a cikin Alqur'ani? Sai Ibn Kasir ya ce ai Allah ya ambace shi ne bisana'i alai, saboda ya yaba mar abin da ya aikata, ya nuna ya samu daraja a wajen Allah, maqrunan ma'a ha'ula isadatul anbiya, sai Allah ya gwama shi ya haɗa shi da waɗancan manyan annabawan Allah, manyan annabawan Allah. Amma shi ba annabi ba ne. Annahu shi annabi ya ce wa hadha huwa al-mashhur, wannan shine abin da ya fi shahara. To kaga kenan shi Allah yakan yaba wa mutum idan mutum yana da halin ƙwarai ko da ba manzo ba ne. Waɗannan da Allah Maɗaukaki ya kawo su, alkhairinsu yana da yawa. Shi Allah bai gaya mana irin alkhairin ba, Allah dai kawai ya ce wa kullum min al-akhyar. Kaga yana nuna duk wani aikin alkhairi ka zabura a kansa. Da a ce akwai aikin alkhairi guda ɗaya da ake so mu riƙe da Allah ya ayyana, amma bai faɗa ba. Saboda ka kowane hali ka ji halin kirki, to ya kamata ka yi ƙoƙari ka yi riko da shi, musamman da zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam, wanda wannan yake nuna maka cewa idan gida ya zamanto gidan ƙwarai, to Allah yakan zuba ma wannan gidan albarka, babu shakka. Abin da ya faru da Annabi Ibrahim kenan. Annabi Ibrahim dama shine kakan annabawa gaba ɗaya, gidansa akwai albarka, sai Allah ya zuba annabawa a gidan, yaransa biyu duka manzannin Allah. Wannan kyautar Allah ce. Kuma Allah ya fifita al'ummarsa. Saboda haka Allah yana ɗaukaka mutane saboda kyan halinsu. Don haka yasa abin da Allah ya faɗa a gaba, me ya ce?
هذا ذكر.
Ka gani.
وإن للمتقين لحسن مآب.
Don haka yasa babu littafi kamar Alƙur'ani. Allah ya tsara littafin da ilimi. Sai da ya gaya mana waɗannan mutane da ya kawo, kai za ka ɗauka yadda ake tatsuniya ne a baka labari ka ji daɗi ka yi nishaɗi. Allah ce haza zikirun. Me ake nufi da zikirun? Tazkirun lakum. Wannan tunatarwa ne gare ku, in ji Allah. Kaga ba wai labari ne don ka ji daɗi ba. Haza zikirun, wannan tunatarwa ne gare ku. To sai Allah ya ce wa inna lil muttaqina, waɗanda suka iya kiyayewa za su samu husna ma'abin, kyakkyawar makoma. Ashe kaga da mu ake magana. Idan mun iya kiyaye abin da ya faɗa mana game da waɗancan manyan bayi nasa, muka yi koyi da su, to makomar mu za ta yi kyau. Allah ka taimaka mu samu. Me makomar tamu da Allah zai ba mu in mun yi koyi da su? Sai ya faɗa.
جنات عدن مفتحة لهم الأبواب.
Allah ya ce jannatu adnin, gidajen aljanna na zama shine Allah zai baka. Yana daɗa kwataitar da mu saboda mu samu aljannan. Ya ce mufattahatan lahumul abwabu, ƙofofin ma a buɗe suke. Kaji wata kwadaitarwa ta Allah. Don misali kai ne zaka tafi wani gari kana neman masauki, eh in ka je akwai gidana, to tambayar shine ina zan samu ki? Idan ba a buɗe gida ba kaga ba taimake ka ba.
To wai dan Allah ya nuna mana aljanna jiran mu take, ya ce mufattahatan lahumul abwab, an riga an bubbuɗe musu ƙofofinta. Saboda ka ba abin da ya rage, kana zuwa sai dai ka wuce kawai. Sannan in ka shiga aljanna me zaka taras?
متكئين فيها يدعون فيها بفاكهة كثيرة وشراب.
Muttaki'ina fiha, suna jingina akan manyan kujeru. Wannan Allah yakan ba da misali da shi don ya nuna maka aljanna ba wurin wahala ba ne. Don in ba a ce akwai kujera ba, wani zai ce to in na je ina zan tsuguna? To shi yasa sai ka ji Allah ya ce suna jingine sun zauna akan kujeru. Yad'una fiha, kuma ba wahala, ba sai ka shiga lambu ba kana da kwando kana tsinko dan ice. Kira za ka yi bi fakihatin, a kawo maka dan ice, kuma ba guda ɗaya ba, kasira, ‘ya'yan itatuwan masu yawa, wa sharabin, ka yi kira a kawo maka abin sha sai a kawo. Kaga ya gwada cewar ita aljanna babu wahala. Sannan kuma abin da yasa Allah ya ce ‘ya'yan itatuwan suna da yawa, don ya nuna maka cewar babu wata ni'ima ta abinci wanda ba za ka same ta ba a gidan aljanna. A suratul Dukhan aya ta 55, nan ma Allah ya yi magana kamar haka, yake cewa yad'una fiha bi kulli fakihatin. Wannan shi ya nuna maka duk ɗan icen da yake duniyan nan wallahi akwai shi a gidan aljanna. A nan bai faɗa ba, amma a suratul Dukhan Allah ya faɗa. Yad'una, suna kira, fiha, a cikin aljanna, bi kulli fakihatin, duk wani ɗan ice a kawo. To abin da ya bambanta aljanna da duniya, wani ɗan ice na duniya in ka ci mutuwa za ka yi, amma aljanna fa sai Allah ya ce aminin. Saboda ka in ma ɗan ice a duniya yana da guba, Allah ya ce in ka ci aljanna ba abin da zai maka. Yad'una fiha bi kulli fakihatin aminin. Kuma Allah ya ce ba ma mutuwa ba, la yazuquna fiha al-mauta illa al-mautata al-ula wa waqahum azab al-jahim. Babu sauran mutuwa, duk wanda ya shiga aljanna mutuwarsa guda ce, wanda ka yi ta daga duniya shikenan, babu wata mutuwa. Kuma Allah ya tsare ka daga azabar wuta. Allah ka samu komar mu kenan. Me Allah ya ce a gaba?
وعندهم قاصرات الطرف أتراب.
Wa indahum qasiratu tarfi, sannan kuma suna da wasu mata a gidan aljanna masu takaita gani. Wannan fasaran, wannan aya tana da fassara fuska biyu. Suna samun mata a gidan aljanna qasiratu tarfi, masu takaita gani, a tarabun sa'o'in juna. Qasiratu tarfi shine habisatun, Allah ya tsare idan matar aljanna ba ta ganin wani ɗan adam da sha'awa sai dai mijinta. Fasara guda kenan. Inna hunna yaksunna nazara ala azwajihinna, ba sa ma kallon wani namiji in ba mazajensu ba, ko sun kalle ka ba su ganin sha'awarka. Wannan hikima ce ta Allah. Saboda haka aljanna babu zina, ba neme nemen matan banza ko matan mutane, babu. Allah ya taƙaita sha'awar mace ga mijinta. Na ɗaya kenan, haza ma'ana min al-ma'ani. Wal ma'ana sani qasiratu tarfi azwajihinna, qasiratu tarfi azwajihinna, wato su matan mazan su ma ba su sha'awar kowa sai su. So kaga kenan kamar yanda matar aljanna ba ta sha'awar wani sai mijinta, shi ma ɗan aljanna bai sha'awar matar wani sai matar shi. Wala yanzuru azwajuhunna ila ghairihinna, saboda haka mazan ba sa iya kallon wani, ba sa iya kallon wani. Kaga idan aka ce an takaita rayuwar a irin wannan tsari, babu shakka rayuwar za a zauna zaman lafiya. Duk fa wannan ni'imar Allah yana ƙirga mana ne idan mun yi koyi da waɗancan manyan mutane. Allah ka samu iya. Sai ya ce me? Haza ma tu'aduna.
هذا ما توعدون ليوم الحساب.
Allah ya ce haza, to wannan da kuka ji bayanin ma tu'aduna, abin da aka muku alkawarin za a baku ne a yaushe? Sai Allah ya ce li yawmil hisab, a ranar hisabi. Allah ka samu dace. Sannan sai ya ce
إن هذا لرزقنا ما له من نفاد.
Ya ce inna haza, kuma wannan sakamako da kaji an yi bayanin nan, la rizquna, arzikinmu ne.
Allah shi zai bayar. Kaga abin da yasa Allah ya danganta arzikin makansa, don ka sani tunda babu abin da ya fi Allah, to babu kyautar da ta kai ta Allah. Don ka yi tunani a kai. Idan aka ce misali mai unguwa zai ma kyauta, ba shakka za ka ce wannan kyautan babba ne. Sai aka ce to ana kiran ka sarkin gari zai ma kyauta, kaga za ka yi tunanin kyautan da ya fi na mai unguwa. To sai aka ce a'a, gwamna yana neman ka zai ma kyauta, to kaga za ka yi tsammanin kuɗi za ka samu mai ɗimbin yawa. To bari a ce shugaban ƙasa yana neman ka kuma zai ma kyauta, ka san wannan kyautar ba ƙarama ba ce. To wato Allah yana so mu suranta mu yi wannan tunani. Ya ce inna haza, wannan fa magana da ake game da aljanna, la rizquna, arzikinmu ne mu ke ba da shi. Kana tsammanin akwai ni'imar da za ta fi shi kyau? Babu. Ai duniyar da kaga ta yi daɗi, Allah shi ya tsara ta, ya baka ƙwaƙwalwa, ya sa maka sha'awar wannan rayuwar. To duk da haka sai ce lahira ta fi duniya. To shi ne ya daɗa baka misali, ya ce arzikinmu ne fa, saboda kar ma ka yi tsammani zai ƙare. Malahu min nafadin, ba shi da ƙarewa. Laisa fil jannati faslun. Saboda haka yasa ita aljanna sai zamanto Allah bai saka mata kamar duniya ba. Kaga a duniya akwai rani akwai damina aiko. Saboda haka akwai dan icen da ba zai fito da rani ba sai da damina. Akwai dan icen da kuma shi baya fitowa da damina sai da rani. To tunda Allah ya ce inna hadha la rizquna ma lahu min nafadin, kaga sai Allah ya kawar, ko da ba a gaya maka ba, ita aljanna babu rani babu damina. Don inda akwai rani da damina, to babu shakka da akwai dan icen da ba za a same shi aljanna ba sai lokacin shi yayi. Kaga tunda babu lokacin da ba a samun dan ice a gidan aljanna, sai ya nuna cewar aljannar ba ta da rani kuma ba ta da damina. Saboda haka duk kowane lokaci ni'ima ce, sannan ni'imar kuma ƙaruwa take har abada. Babu shakka wanda bai samu aljanna ba yayi asara. Allah ka saba mu ba ne. To sai ya ce
هذا وإن للطاغين لشر مآب.
Da aka ce mu yi koyi da waɗannan manyan mutane, kuma ga ladan da Allah zai ba mu, to kar ka ɗauka an baka zaɓi ne. Allah ya ce haza, wannan kenan. Wa inna littagina, waɗanda suka ƙetare iyaka kuwa, la sharra ma'abin, suna da mafi sharrin makoma. Saboda haka in ka ƙi koyi da waɗancan manyan mutane annabawa, to makomarka ba za ta yi kyau ba. Kaga ashe ba mu da zaɓi, dole mu yi koyi da annabawa saboda mu samu tsira. In baka yi ba, makomarka tana da sharri, in ji Allah. Me makomar?
جهنم يصلونها فبئس المهاد.
Allah ya ce jahannama, babu shakka wuta jahannama mafi sharrin makoma kenan. Allah ka tsare mu. Yaslaunaha, Allah ya ce za su shige ta, fa bi'sal mihad, kuma shimfiɗa ta yi muni. Shimfiɗa ta yi muni. An kira wuta da cewa shimfiɗa. Abin da yasa Allah yake kiran wutar jahannama da shimfiɗa, saboda ya nuna maka munin makomar. Domin idan ɗan adam ya gama wahala da rana, ba abin da kake so kamar in dare yayi ka samu shimfiɗa mai kyau ka yi bacci. To sai ya zama da rana ka wahala, da daddare shimfiɗar kuma jahannama ce. To wannan azaba ta fi kowace azaba a rana. Da za a ce an ka wahala a rana, babu wahalar da ta fi muni kamar ka zo kwanciya ya zama to baka samu bacci ba. To duk wahalar duniya tana haɗe maka, baccin nan shi ke sa a samu hutu. To sai zama jahannama ɗin ita ce shimfiɗa. Bayan an sa su a jahannama, mai Allah yake ce musu?
هذا فليذوقوا حميم وغساق.
Allah ya ce haza, wannan azaba ce wanda tana jiran su, falyazuquhu, za su ɗanɗana ta. Allah ka saba mu ba ne. Me za su ɗanɗana? Allah ya ce hamimun, tafasasshen ruwa, wa gassakun, da gurɓataccen jini. Wannan shine abin shan yan wuta wanda Allah da kansa ya faɗa. Ba kuma nan kaɗai ba, in ka dubi Suratul Kahfi, nan ma Allah ya ba da misali da abin shan yan wuta, aya ta 29, wa in yastaghithu yughathu bima'in kalmuhli. In sun ce a taimaka mana, kishi ya mana yawa, Sai a ba su wani ruwa tafasasshe, yashwil wujuha, da ka kara ma fuska sai naman ya riƙa zazzagewa. Allah ya ce bi isa sharabu, tir da abin shan jahannama, wa sa'ad murtafaqa. Allah ka tsare mu daga shigan wannan wuri. Kuma kar ka ɗauka wai iya azabar da za a yi wa mutum kenan dan ya bin annabawa. Me Allah ya ce?
هذا فليذوقوه حميم وغساق وآخر من شكله أزواج.
Allah ya ce wa akharu min shaklihi, akwai wasu nau'uka, akwai wasu azaban min shaklihi, ta irin wannan nau'i, azwajin, ninki ninki. Saboda haka Allah ba zai gaya maka ma irin azabar da take jahannama ba, sai ya tattaro bayanin ya dunkule shi a wannan aya. Akharu min shaklihi, akwai wasu nau'ukan azaban, azwajun, ninki ninki a cikin wutar jahannama. Allah ka tsare mu. Saboda haka idan aka ce akwai tafasasshen ruwa, akwai gassakun, gassakun usaratu ahlin nar, wanda haka malaman tafsiri suka fassara. Zaka gani a tafsirin al-Imam al-Qurtubi, zaka gani a tafsirin al-Imam al-Qurtubi. Me ake nufi da gassaq? Gurbataccen jini. Saboda idan ana ma 'yan wuta azaba, to suna samun raunuka, sannan ruwan ciwon yana ta malala saboda yawansa, sai aka yi mar hanyoyi kamar yadda ka san ake hanyar famfo. Don haka idan ɗan wuta yana buƙatar kishi, sai a ce ɗiba ka sha. Nasallallahu salamata wal afiya. Wannan azaba ce mai muni. Kaga waɗannan ayoyi guda biyu sun zo a hadisin manzon Allah, saboda annabi ya tsoratar da mu, ya yi amfani da waɗannan ayoyin guda biyu. Hadisin Abu Huraira, annabi sallallahu alaihi wasallam yake ba mu labari yadda mutuwar mu take zama. Almayyitu tahduruhu almala'ika. Manzon Allah ya ce shi mutum idan ya zo mutuwa, mala'ika na zuwa masa, ba shakka mala'ika na zuwa masa. Sai annabi ya ce fa idza kana ar-rajulu salihan, idan mutumin ƙwarai ne, waɗannan mala'ikun idan sun zo za su riƙa cewa ukhruji hamida ayyatuha an-nafsu tayyiba kanat fil jasadi tayyibi, ukhruji wa abshiri bi rauhin wa raihanin wa rabbin gairi gabbanin. Kamar yadda ka ji wannan yadda na faɗa, haka mala'ikun za su rinka gaya wa mutumin ƙwarai. Allah ka samu ne. Za su zo suna cewa ukhruji hamida, rai ake rarrashi, ran kaɗin za a ringa rarrashinsa ya fito, saboda babu abin da ke raba rai da jiki wato sai da hikima. Allah ya haɗa tsakaninsu, ba abin da rai yake so a duniya kamar jiki. Saboda ka sa kaga baka son mutuwa, saboda me? Ranka bai son rabuwa da jikinka. To ko su mala'iku idan sun taho sai da rarrashi. Rarrashin da suke yi shine ukhruji hamida, ki fito daga jikin wannan mutumin kina mai samun yabon Allah. To kaga idan ana haɗa ka, tunda kana da imani, aka ce za ka sami yabon Allah, aka ce to zan fita. Rai na mumini sai ya ji daɗi, kuma sai ana rarrashi ayyatuhan nafsu tayyiba, ya ke rai kyakkyawa, kanat fil jasadi tayyibi, rai da ya kasance a jiki mai kyau. Kaga ran yana da kyau, jikin yana da kyau. Wannan shine ran mumini. Saboda idan ran munafiki ne zaka samu ran bayi da kyau, jikin ne mai kyau. So ba a son a samu akasi, ana yabon rai mai kyau, jikin ma mai kyau. Sai suna ce mata ukhruji, fito, wa abshiri, kuma albishirinki, bi rauhin wa raihanin wa rabbin gairi gadbanin. Albishirinki idan kin fito akwai abinci, akwai hutu, sannan zaki tarar da Allah baya fushi da ke. To idan suna faɗan wannan, annabi ya ce fala tazalu yuqalu laha zalika, ba ma sau ɗaya ba fa, sai an yi ta maimaitawa, an yi ta maimaitawa, hatta takhruj, can sai wannan rai ya fito. Manzon Allah ya ce thumma ya'ruju, thumma yu'raju biha ila sama, rai na fitowa za a haura sama da wannan rai. Fa yustaftahu laha, a nemi damar buɗe ƙofar sama, za a yi tambaya man haza, waye? Fa yuqalu, sai a ce fulan, ai wane ne aka kawo ransa. Fa yaquluna, za su ce marhaban bin nafsi tayyiba, maraba da rai mai tsarki, kanat fil jasadi tayyibi, wanda ya kasance a cikin jiki mai tsarki. Ashe mala'iku da ke sama duk sun san mu, Duk abin da muke yi wallahi sun sani. Sun san ka, sun san sunanka da shiganka da fitanka duk sun sani. Da an gaya musu an kawo ranwa ne sai su kama yabo. A'a, maraba da rai mai tsarki a jiki mai tsarki. Saboda ai kai ne kake ganin ba mai ganin ka. Shi ko Allah yana ganin ka, mala'iku suna ganin ka. Saboda haka sai a ce udkhuli hamida, shigo sama, kin dace da yabon Allah. Wa abshiri bi rauhin wa raihanin wa rabbin gairi gabban. Albishirinki zaki tarar da abinci. Saboda haka ba maganar yunwa a lahira, ga kuma hutu, babu wahala. Shi sa manzon Allah yake cewa inna mastaraha man gufira lahu, duk wanda ya samu gafaran Allah to ya huta. Idan mutum ya mutu a cewa ne ya huta ina, manzon Allah ya ce sai ya dace da gafara. Allah ka samu dace da shi. Manzon Allah yake cewa fala yazalu yuqalu laha hatta yuntaha biha ila samai allati fiha Allahu. Haka manzon Allah ya faɗa. Duk sama idan an zo wucewa sai an nemi a buɗe, sai an tambaya waye, za a ba da amsa ya ce a'a to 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 maraba, sai a yabo, sai su wuce har sai sun isa sama ta bakwai. Wa idza kana ar-rajulu su, to idan mutumin banza ne fa, Allah ka saba mu ba ne. Qalu, idan mala'ikun sun zo za su riƙa cewa ukhruji ayyatuhan nafsul khabisa, ya ke kazaman rai fito, kanat fil jasadil khabis, rai da ya kasance a jikin kazamin jiki, ukhruji zamima, ki fito da aibu, wa abshiri, kuma albishirinki. Sai manzon Allah ya karanta wannan. Sai ya karanta wannan albishirinki, sai annabi ya ce bi hamimin wa gassaqin wa akhiru min shaklihi azwajun. Ashe mala'iku sai sun faɗi wannan ayan da muka karanta. Idan an zo ɗaukan ran mutumin banza ana masa wannan albishir, saboda mummunan albishir ne. Akharu min shaklihi, ba iyakar azaban Allah ba ne, akwai wani nau'i na azabar Allah a lahira. Allah ya ce azwajin ninki ninki, iri iri. Allah ka tsare mu. Wannan hadisin yana al-Musnad, kuma malamai da yawa sun inganta shi. Zaka gan shi a Sahihu Sunan Ibn Majah, hadisin 3456. Mai aya ta gaba ta ce:
هذا فوج مقتحم معكم لا مرحبا بهم إنهم صالوا النار.
Sai Allah ya gaya mana yanda ma rayuwar wutan take zama. Allah ka raba mu da ita. Allah ya ce hadha fawjun muktahimun ma'akum. Ana sanar da 'yan wuta idan za a zuba wasu sabbin wato mazauna, akan gaya musu. Ko kai ne misali yadda kake da makaranta haka, idan za a kawo sabbin ɗalibai sai a gaya waɗanda ke ciki kun yi baƙi. To haka wuta take. Allah yana sanar da 'yan wuta, haza faujun muktahimun ma'akum, ga wani ƙungu. Idan aka ce faujun ana nufin wani ƙungun jama'a, saboda ita wuta ba a sa mutum ɗaɗɗaya sai ƙungu ƙungu. Haza faujun muktahimun ma'akum, ga wani ƙungu suna kutsowa. Kalmar shigowa ma ba za a faɗa ba don ni'ima ce. Aka ce za su shigo ai da sauƙi ko za su kutso, kaga sai ka nemi wuri ka fake don wani zai buge ka. Haza faujun muktahimun ma'akum, ga wata ƙungiya nan za ta kutso su zauna tare da ku, kuma za a gaya muku la marhaban bihim, ba a maraba da zuwansu. Me yasa ba a maraba da wanda zai shiga wuta? Innahum salun nar, ai wuta za su shiga, don haka ba maganar maraba. In ka dubi Suratul Zukhruf aya ta 67, Allah ya gaya mana al-akhillau yawma idhin ba'dhum li ba'dhin aduwwun illa al-muttaqin. Duk inda kaga masoya, duk inda kaga mutum biyu sun shaku, Allah ya ce a lahira maƙiyan juna ne, sai fa idan abin da ya haɗa su ɗin nan tsoron Allah ne. Amma Allah in babu tsoron Allah za su tashi suna ƙiyayya da juna. Me Allah ya ce? Qalu bal antum.
قالوا بل أنتم لا مرحبا بكم أنتم قدمتموه لنا فبئس القرار.
Allah yana ba mu labari idan ‘yan wuta za su shiga wuta, waɗanda ke wutan suna cewa ba ma maraba da zuwanku.
Ba ma son zuwanku. To shine sai Allah ya ce qalu, masu shigan ma haka za su faɗa, bal antum, ku ɗin ma, la marhaban bikum, ba ma maraba da ku. Kaga daga shigowa wuta sai faɗa. Wanda ke cikin wutan baya maraba da mai shigowa, mai shigowa baya maraba da wanda ke ciki. Sai suna cewa antum qaddamtumuhu lana, ina ce ku kuka gabatar da wuta gare mu. Fa bi'sal qarar, matabbata ta yi muni. Qalu, sai su ce,
قالوا ربنا من قدم لنا هذا فزده عذابا ضعفا في النار.
Wato abin da ke faruwa, shi Allah baya fara sa talakawa a wuta, shugabanni ke fara shiga. Don haka kafin mabiya su shigo, dama shugabannin sun daɗe a ciki. Saboda haka mabiyan da suna shiga, waɗancan suke cewa ba ma maraba da zuwan ku, su ma suna cewa mu ma ba ma maraba da ganin ku, ina ce ku kuka kawo mu nan, ba dalilin ku muka shigo ba. To saboda haka su mabiyan da suka shigo suka ga irin azaban, shine sai suka fara da addu'a. Qalu rabbana, ya Allah, man qaddama lana haza, duk wanda yayi sanadin muka shigo wannan gurin, fazidhu azaban du'ifan fin nari, ka ƙara mar ninkin azaba a wannan wutan. Kaga kenan mabiya ke muguwar addu'a kan shugabanni. To amma sun yi kuskure, ba sani ba. Ai dama Allah ya faɗa a suratul a'rafi, in ka dubi aya ta 38, Allah ya ce kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha, duk sa'ilin da wata jama'a ta shigo sai ta tsine ma wanda ke ciki, hatta iza daraku fiha jami'an, sai lokacin da aka gama haɗe ‘yan wuta karkab, an rufe ƙofa, duk mai shiga wuta ya shiga wuta. Qalat ukhrahum liulahum, sai ‘yan mutanen ƙarshe su ce wa mutanen farko, rabbana, ya Allah, ha'ula'i aballuna, waɗannan su suka ɓatar da mu. Kaga kenan jayayyar wuta tana da tsanani. Tun talaka yana zargin shugaba, jahili ya yi zargin malaminsa, ƙarshenta sai su gane wai shin ma tukuna in ba dan kafiran farko ba, ai da ba mu san kafirci ba. Kaga zargin zai zama yayi yawa, har ma mutanen farko suna zargin, ai mutanen ƙarshe suna zargin mutanen farko su suka yi sanadin shigan su wuta. Shi yasa Allah ya ce qalat ukhrahum liulahum, sai mutanen ƙarshe su ce wa mutanen farko, rabbana, ya Allah, haula'i adalluna. Kaga kafiran da suka fara zama a duniya su suka batar da mu, domin inda ba su yi batar da mu ba, da ba a san kafirci ba. Saboda haka abin da muke roƙonka, fa'atihim azaban bu'ifan minan nar, ka ba su ninkin azaba na wuta. To abin da ba sani ba shine, shi Allah idan kai addu'a wuta, Allah ya ƙara ma wani azaba, to sai ya ƙara mishi kuma ya ƙara maka. Saboda ita wuta dama ba gidan rahamar Allah ba ne. Ƙala, sai Allah ya ce li kullin du'ifun, tunda dai kun yi addu'a kowa a ninka mishi. Saboda haka da matalautan da shugabannin gaba ɗaya sai ya zama kowa ya samu ninkin azaba. Sai Allah ya ce walakin la ta'lamuna, amma ai ba ku san hakan zai faru ba a lahira. Allah ka tsare mu. Sai suka ce,
وقالوا ما لنا لا نري رجالا كنا نعدهم من الأشرار.
To sai an daɗe yan wuta, sai kuma sai a dinga duddubawa, a'a, ni fa ban ga makwabci na ba nan, a'a, wane shi ma ne, ni duk zagayen da na yi a wutan nan ban ga ko ɗaya ba. Malana la nara rijalan, ya aka yi ba mu ga wasu mutane ba a nan, kunna na udduhum min al-asharar, wanda a duniya mu muna ganin muna ƙirga su a cikin ashararu. Da a duniya sai mu ce wani ai mutumin banza ne, ai aqida sa ba ta ƙwarai bace. To gashi kuma a yau ba mu gansu ba, me ya faru?
أتخذناهم سخريا أم زاغت عنهم الأبصار.
Muttakhaznahum sukhriyan, dama isgilanci muka yi ta yi ashe, dama ashe isgilanci muka yi muna ba'a, wato ya zama suna tsokana ga mumini alhali kuma ya fi su. Am zagat anhumul absar, ko idanunmu ne dai suka karkace, idanu ne suka karkace, don haka ba mu gansu ba har yanzu saboda yawan cikowar wuta.
Kaga Allah yana nuna maka mutumin ƙwarai ba zai shiga wuta ba, kuma ɗan wuta ba zai gan shi ba. Ɗan wuta ba shi da ikon ganin ɗan aljanna, amma ɗan aljanna yana da damar ya ga ɗan wuta. Saboda ganin azabar da ake ma ɗan wuta yana daga ni'imar da Allah ya ma 'yan aljanna. Duk sa'ilin da suka gani, kana buɗe wani TV sai aka nuna ma tashar 'yan wuta, kaga ana gana ma wani azaba, ka ce kai Allah na gode. Kaga godiyar ma ibada ce. Amma shi ɗan wuta ba za a nuna masa aljanna ba. Shi yasa a nan da suke cewa ya aka yi ba mu gansu ba, ya aka yi ba mu gansu ba, Allah bai ce zai nuna ba. Sai ya ce inna zalika.
إن ذلك لحق تخاصم أهل النار.
Allah ya ce inna zalika lahaqqun, lallai wannan gaskiya ne. Sai saboda haka yasa alqur'ani yake da tasiri a zuciyar dan adam, domin alqur'ani zai baka labari sai ka saki jiki, yana cikin tafiya sai ya dawo da hankalinka. Kar ka ɗauka wai hira ne, ba hira ba ne. Allah ya ce inna zalika lahaqqun, kun ga wannan wallahi gaskiya ne. Takhasumu ahlin nar, husumar yan wuta kenan. Allah ka saba mu ne ba. Sai ya ce
قل إنما أنا منذر وما من إله إلا الله الواحد القهار.
Sai Allah ya ce ma annabi Muhammad, qul, ka gaya musu, inna ma ana munzir, ni dai kadai, ni dai mai gargaɗi ne kawai, iyakar aiki na kenan. Kaga annabi ya gargade mu, idan mun ɗauka mu tsira. Wa ma min ilahin illallah, babu wani abin da ya cancanta a bauta ma face Allah alwahidul qahharu, Allah makaɗaici mai fin ƙarfin komi, shine alqahharu. Wanda dama duk inda kaga wannan suna a cikin alqur'ani, to sai kaga Allah ya kawo alwahidu. Banda alwahidu ba a haɗa kalmar alqahharu da komi. In ana maganan fin ƙarfi sai Allah ya ce shi kaɗai ne. Shi ne yasa duk sa'ilin da zai kawo alƙaharu sai kawo alwahidu. Misali a suratu Yusuf, inda Annabi Yusuf yake wa ‘yan fursuna wa'azi, aya ta 39, ya sahibai sijini a arbabun mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahhar. Haka Annabi Yusuf ya tambaye su. Kaga inda aka kawo alqahharu sai a hada da mai alwahidu. In ka dawo suratu Ibrahim aya ta 48, yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was samawati wa barazu lillahi al-wahidil qahhar. Kaga nan ma alwahid. In ka dawo suratu Zumar, law arada Allahu an yattakhidha waladan lastafa mimma yakhluqu ma yasha'u subhanahu huwa Allahul wahidul qahhar. In ka tafi suratul Ra'd aya ta 16, qul Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa al-wahidul qahhar. Saboda haka idan Allah yana maganar mai iko mai ƙarfi sai ya ce shi kadai ne. Allah ka sa mu ji tsoronka. Ya ci gaba da gaya mana siffan shi sai ya ce
رب السماوات والأرض وما بينهما العزيز الغفار.
Rabbu samawati wal ardi shine mahaliccin sammai da ƙasa. Allah shi ke gudanar da mulkin sammai da ƙasa, shine Rabbu, mai gudanar da mulki. Wa ma bainahuma, da abin da ya shigo tsakanin sama da ƙasa. Wato duk abin da kaga yana gudana a duniya, ƙasa ko sama, to Allah shi ya tsara shi. In ba dan Allah ne ya tsara shi ba zai faru ba. Wa ma bainahuma al-azizu, Allah shine mabuwayi, al-gaffaru, Allah mai yawan gafara, gashi da iko, sannan kuma Allah mai rahama ne. Don haka yasa duk zunubinka in ka ce Allah ka gafarta min sai ya fi ma. Allah ka yi mana gafara. Mai Allah ya ce?
قل هو نبأ عظيم.
Allah ya ce kul, ya kai Muhammad, ka gaya musu, huwa, wannan naba'un labari ne, azimun mai girma, labari ne mai girma, domin Allah shi da kansa yake gaya mana. Kuma duk abin da Allah ya faɗa babu ƙarya, gaskiya ne. Kaga tun a baya can ya ce inna zalika la haqqun, wannan bai isa ba sai da Allah ya ce kul, ka gaya musu, huwa naba'un azim, wannan fa labari ne babba, in ji Allah.
Kaga bayan gargaɗin da ya mana a baya, ya ce a gaya mana gaskiya ne, duk da haka ya sake maimaita wannan, saboda wallahi babu nadama irin ta kiyama. Allah ka sa ba za mu yi ba. Shi yasa Allah ya kawo shi naba'un a nan, ma bai kawo shi khabarun ba. Wannan yana daga nau'in balagan Alqur'ani. Akwai bambanci tsakanin annaba'u da alkhabaru. Sai Allah ya ce huwa naba'un azim, domin annaba'u shine abin da ya tabbata babu shakka a kai, shi ake nufi da annaba'u. Saboda haka labarin kiyama Allah baya kawo shi da matsayin alkhabaru, sai dai annaba'u, don babu makawa, babu shakka al'amarin da Allah ya faɗa zai tabbata. Sai Allah ya ce
أنتم عنه معرضون.
Antum anhum mu'riduna, ku gashi kuna bijire masa. Sai a karanta Alkur'ani ka yi watsi da shi, in ji Allah. Kuma gashi babban labari ne, kuma gaskiya ne. Wa kullu amrin mustaqir, babu abin da ya canza. Allah bai daina rayawa ba, bai daina kashewa ba, kuma Allah bai daina sanya ana tambaya a makwanci ba. Allah bai kawar da aljanna ba, bai kawar da wuta ba, komi yana nan yanda yake, amma ɗan adam yana kau da kai, alhali ga al'amari yana tunkararsa. Allah ka samu iya gyarawa. Sai ya ce
ما كان لي من علم بالملأ الأعلى إذ يختصمون.
Ma kana li min ilmin, Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka gaya musu ni ba ni da wata masaniya bil mala'il a'la game da jama'a mafi ɗaukaka. Jama'a mafi ɗaukaka su ne mala'iku waɗanda suke sama, waɗanda ke sama ta bakwai. Waɗannan ana kiransu al-mala'ul a'la, wannan Allah da kansa ya ba su wannan suna. To mala'iku da suke can sama ta bakwai sukan yi muhawara. Shi sa Allah ya ce idh yaqtasimuna, a lokacin da suke husuma, ba wai husuma ta faɗa ba, wato suna jayayya a tsakaninsu. Wannan ya nuna cewar mala'iku sukan yi muhawara su ya su, kamar yadda mutane suke muhawara. To amma annabi bai sani ba, annabi bai iya sanin me ke faruwa a sama ta bakwai. Saboda haka Allah ya ce ka gaya musu ban sani ba, sai dai in yuha ilayya.
إن يوحى إلي إلا أنما أنا نذير مبين.
In yuha ilayya, abin da aka yi min wahayi, illa annama ana nadhirun mubin, cewa ni dai mai gargaɗi ne, mai bayyana gargaɗi na ga mutane. Wannan babu shakka. So wannan ya tabbatar da mala'iku suna muhawara, kuma gaskiya ne. Muhawaran nan bayanin ta ya zo a cikin Alkur'ani wuri biyu. Kaga a nan ya tabbatar mana almala'ul a'la yaqtasimu, akwai jama'a mafi ɗaukaka na mala'iku waɗanda suke muhawara. Sannan kuma akwai wani sashi na Alkur'ani da ya tabbatar da haka ɗin. Saboda haka ya zo kashi biyu ne, ya zo kashi biyu. Akwai hadisi wanda aka samu daga sahabban manzon Allah wanda sun kai mutum 10. Mun karanta wannan hadisi a baya. Hadisi ne wanda kusan duk malaman sunna sun yarda da ingancinsa. Akwai malamin da ake kiransa al-Imam Abdurrahman ibn Manda, mai littafin Ar-Raddu al-Jahmiyya. A cikin littafin nasa shafi na 90 yake cewa ruwiya rawa hadha al-hadis an ruwiya hadha al-hadis an asharatin min as-sahaba. Sahabban Annabi Muhammad waɗanda suka ruwaito wannan hadisi sun kai mutum 10. Sahabbai daban-daban da suka ba da labari sun kai mutum 10. Sannan malamai masana gabas da yamma, kudu da arewa na duniya sun ɗauko wannan labari sun sa a cikin littafansu. Wanda daga cikin sahabban akwai Abdullahi bin Abbas, akwai Mu'azu bin Jabal, akwai Abu Rafi'in maula Rasulillah, akwai Abu Ubaida bin Jarrah, akwai Abu Umamah al-Bahili, akwai Ummu Tufail imra'atu Abi Ubay bin Ka'ab, matar Ubay wanda ita ma sahabiya ce. Waɗannan sahabbai daga cikin waɗanda suka ruwaito hadisin. Amma riwayar mutum biyu ta fi shahara, ita ce riwayar Mu'azu bin Jabal da kuma Abdullahi bin Abbas. Kamar hadisin Abdullahi bin Mu'azu bin Jabal, wanda shine ya ba da labarin abin da ya faru wata rana. Ihtubisa anna Rasulullah za ta gadatin an salatin subhi. An zo sallar asuba, sahabbai sun cika masallaci, an yi sahu, ana jiran annabi zai zo, shiru shiru, manzon Allah bai taho ba.
Hatta kidna na tara'a aina shamsi, gari ya waye sarai har ga jikin rana ya fara fitowa. Fa kharaja sari'an, sai ga manzon Allah ya fito daga gida da sauri a guje. Fa suwa bi salati, dama sunnar Manzon Allah ita ce idan an hange shi sai a tada iqama, ba wai sai ya zo ya tsaya ba. Wanda shine yadda Bilal yake yi, ana hangen annabi kawai sai Bilal ya kama iqama. Saboda haka manzon Allah yana isa wurin sallah, fa salla rasulullahi, sai manzon Allah ya kama sallah. Amma da yayi sallan wa tajawwaza fi salati, bai yi ta da tsawo ba. Dama babu sallar da tafi ta asuba tsayi, sallar da tafi tsayi kenan a sunnar annabi sallar asuba. Amma a ranan sai annabi ya takaita ta. Falamma sallama da'a bi sautihi, kaga kenan annabi yayi sallan da sauri. Ana gamawa sai annabi ya kira, ya daga murya, ya ce ala masafikum kama antum, kowa ya zauna inda yake, in ji manzon Allah. Kaga ya nuna cewa idan annabi ya yi sallama mutane na tayi su yi tafiyar su. Amma da yake yana da buƙatar magana sai ya ce kowa ya zauna a wurin sallarsa. Sun man fatala ilaina, lokacin ma da ya faɗi hakan bai ma juyo ba, yana sallama kenan da ya faɗa sai ya juyo. Sannan sai ya ce amma inni sa'uhaddisukum ma habasani ankum, zan gaya muku abin da yasa ban fito da wuri ba. Ba a taɓa samun hakan ba sai wannan karo. Manzon Allah ya ce zan gaya muku abin da ya hana ni fitowa da wuri. Anni qumtu min al-laili, da daddare na tashi, fatawadda'tu, na yi alwala, wa sallaitu ma qudira li, na yi na filfilu qiyamul layli wanda Allah ya kaddara zan yi. Fa na'astu fi salati, saboda haka da na zauna zaman tahiya sai gyangyaɗi ya ɗebe ni. To ka san gyangyaɗin manzon Allah da ibadarsa duk ɗaya ne. Fastasqalat, kuma gyangyaɗin ya min nauyi, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Fa idza ana bi rabbi, kawai sai gani ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ina ganin sa fi ahsani sura, na ga sura mafi kyau. To wannan ya nuna cewar annabi ya ga Allah, amma ta ina? A mafarki. Wannan shine bayanin da ya zo zaka gani a kitabu tamhid a mujallar na 24 shafin 322, wanda wannan abin da malaman sunna suka rinjayar kenan. Babu shakka shi manzon Allah ba wai ya ga Allah kiri-kiri da zatinsa ba ne, ya ga Allah a mafarki, ya ga Allah a mafarki. Wannan shi ita ce fahimta da tafirin jayi zaka gani ta littafin Tuhfatul Ahwazi a mujallar 8 shafi na 81. Babu shakka wannan shine abin da ya fi inganta. To annabi ya ce a lokacin da na ga Allah, faƙala sai ce ya Muhammad, da Allah ya kira ni, qultu sai na ce labbaika rabbi, ina amsa kiranka. Qala sai Allah ya min tambaya, fa bima yaqtasimul mala'ul a'la? Ai ka karanta alqur'ani cewa jama'a mafi ɗaukaka tana muhawara. Muhawara akan me? Allah yake tambayan annabi. Mala'iku a sama suna muhawara. Waɗannan mala'iku da suke sama, al'asharafu minal mala'ika, su ake kira al-muqarrabina, na kusa da Allah, suna wata muhawara. Sai Allah yake tambayan annabi Muhammad, gashi nan ka karanta a suratu Sad, mecece muhawarar da suke yi? Qultu sai na ce la adri rabb, ban sani ba ya Allah. Qala ha salasan, sai da Allah ya sake tambaya na sau uku, karo uku. Ya Muhammad, idan na amsa sai ya ce fi ma yaqtasimul mala'ul a'la. Sai da Allah ya ma annabi tambaya karo uku, da manzon Allah yake ba da amsar ban sani ba. Shine sai annabi ya ce fara'aituhu wa ba'a kaffahu baina katifai, sai na ga Allah ya dora tafin hannunsa a tsakanin kafaduna ta baya. Haka manzon Allah ya faɗa. Hatta wajadtu barda anamilihi, sai da na ji sanyin gaɓuɓɓan wato yatsun Allah Tabaraka wa ta'ala, in ji manzon Allah. Da shine al'anamil. Al'anamil yana nufin wato ainihin yatsu na Allah Tabaraka wa ta'ala. Wato da Allah ya ɗora hannu ta bayan annabi, manzon Allah ya ce sai na ji sanyi ta gaban ƙirjina, baina sadiyai, fatajalla li kulli shay'in. Ai da Allah ya ɗora hannu ta baya da na ji wannan sanyi, manzon Allah ya ce duk ilimin komai sai na ji shi kawai a kwakwalwata gaba ɗaya. Sai na ji Fatajalla li kullu shay'in, duk abin da na kalle shi sai iliminsa ya bayyana gare shi, gare ni. Wa araftu, nan take sai na gano amsa. Fatajalla li ma bayna sama'i wal ardi, a wata riwaya yake cewa sai duk wani ilimin abin da ke tsakanin sama da ƙasa sai ya bayyana gare ni. Akwai riwaya da ta zo bainan ma bainan mashriq, duk ilimin abin da ke tsakanin gabas da yamma sai da Allah ya bani. A wata riwayar manzon Allah ya ce fa'alimtu ma fi sama'i wal ardi, sai Allah ya ban ilimin sama da ƙasa, mimma azina Allah fi zuhurihi li min al-awalim al-ulawiyya. Wannan baya nuna cewa manzon Allah ya san komi, wato gwargwadon abin da Allah yake so ya sanar da shi na ƙuduransa shine ya sanar da shi, amma yana nuna maka cewar babu ɗan adam da yake da ilimi irin na manzon Allah, babu shi. To nan sai Allah ya sake tambaya, ya Muhammad, sai na ce labbaika ya Rabb, ina amsa kiranka. Sai sake tambaya, fa bima yaqtasimul mala'ul a'la, akan me jama'a mafi ɗaukaka suke jayayya, suke husuma, suke muhawara? To sai manzon Allah ya ba da amsa, ya ce na ɗaya fil kaffarati, game da albarkan da Allah ya yi ma al'ummar annabi Muhammad. So, har mala'iku har muhawara suke a sama saboda albarkan da musulmi ya samu. Albarkan nan ya zo na ɗaya ta kaffara. Me ake ce ma kaffara? Wato shine abin da za ka aikata sai Allah ya goge laifinka baka nemi gafaransa ba. Da annabi ya ce mala'iku suna muhawara akan kaffara lisayyi'ati, sai Allah ya ce ma hunna, ƙirga su muje. Allah yake tambaya annabi Muhammad, ce ka ƙirga su. Qultu, sai na ce ai abin da ake kira kafara mashiyul aqdami ilal jama'ati, mutum ya tashi daga gidansa ya tafi masallaci saboda sallar jam'i. To wannan tafiya da yake, duk taka wanda yake, Allah yana gafarta mai zunubi. Kaga kai baka ma ce Allah ka gafarta min ba, amma Allah yana maka gafara. Banda al'ummar annabi Muhammad babu wanda ya samu wannan falala. Ya ƙirga abubuwan wal julus fil masajid, da wanda zai zo masallaci ya zauna yana jiran sallah ba'da salawati, misali bayan magariba kana jiran sai an yi isha ka koma gida, zaman da kake ana ta goge zunubin laifukan ka ne. Isbagul wudu'i fil makruhati, idan ana tsananin sanyi, ana tsananin sanyi ba a hana ka yin alwala da ruwan zafi ba, amma ya ce ni da na sanyin zan yi saboda bautar Allah, kuma kai alwalan uku uku ba ma sau ɗaɗɗaya ko biyu ba, to wannan abin da ka yi zai sa Allah ya gafarta ma zunubi. To ya ba da amsa ɗaya, sai Allah ya ce to na biyu fa sun ba fi ma, sai me Allah ke tambaya annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai manzon Allah ya ce fi darajati, mala'iku suna muhawara game da ɗaukaka daraja ta al'ummar annabi Muhammad. Banda annabi babu wanda ya samu wannan falala. Sai Allah Maɗaukaki ya ce kamar yaya? Ce fi darajati, sai ya ce it'amu ta'ami, ciyar da abinci, walinul kalami, faɗin magana mai sauƙi mai daɗi, wa salatu bil laili wan nasu niyamun, mutum ya tashi a cikin dare ya kama sallah lokacin da mutane suke bacci. Yanzu kaga idan ka ciyar da abinci, darajar ka Allah yake ƙara ɗagawa. Allah sai ya ƙara ɗaga darajar ka in ka tashi kai qiyamul laili haka. To kaga annabi ya ci jarabawa, tambayoyin da Allah ya masa ya amsa. To sai Allah ya ce to tunda ka amsa, kul, bari koya maka wata addu'a, ka faɗi wannan addu'a. Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairati. Ai kaga ga abubuwan da ke sa mutum ya ci ribar rayuwa. Idan ka tafi masallaci, takawarka ana gafarta ma zunubi. Idan ka ciyar da talaka, ana ƙara ma daraja. Amma ba za ka iya ba sai da izinin Allah. Shi yasa kafin ma annabi ya rabu da Allah a mafarkin, sai da Allah ya ce to bari koya maka addu'a, domin ba za ka iya ba sai da yarda na. Saboda kai sa wannan addu'a take da albarka. Allahumma inni as'aluka fi'ilal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakin wa an taghfira li wa tarhamani wa idza aradta fitnata qaumin fatawaffani ghayra maftunin. As'aluka hubbaka wa hubba man yuhibbuka wa hubba amalin yuqarribu ila hubbika. Lokacin da annabi ya gama labarin nan, sai ya ce masahabbai innaha haqqun, Kun ga labarin da na gaya muku, wallahi gaskiya ne. Fadrusuha, saboda haka ku yi ta bitan mafarkin nan. Thumma ta'allamuha, sannan ku koyi addu'an da ta zo a cikin mafarkin nan. To wannan hadisi riwaya ce ta Mu'az ibn Jabal, amma akwai riwaya ta Abdullah bin Abbas wanda ya ba da labarin wannan mafarki na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shi kuma ya zo da ƙarin bayani a kai. Ala kulli halin, hadisi ne wanda malamai sama da 20 masana hadisi sun tabbatar hadisin nan ya inganta, masana hadisi. To wannan kaga kenan ya gwada mana muhawarar da mala'iku suke a sama. Yanzu mun samu amsa. Wa ya ba da amsa? Annabi Muhammad. Mala'iku suna muhawara a sama game da abubuwa guda biyu: abin da ke sa a gafarta wa musulmi ba tare da ya nemi gafaran Allah ba. Na biyu, abin da ke ɗaukaka darajar musulmi a duniya da lahira. Idan kana son martaba ka ta ɗaukaka, ka riƙa ciyar da abinci, kar ka zama marowaci. Allah ka samu iya. To sai na biyu, muhawarar mala'iku na biyu, wanda ya zo ta fassarar Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas ya karanta wannan aya, ma kana li min ilmin bil mala'il a'la idh yahtasimun. Sai ce ai husumar da mala'iku suka yi ita ce labarin ya zo a suratul baqara daga aya ta 30, idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Lokacin da Allah ya ce wa mala'iku zan sanya halifa a doron ƙasa, Allah ya gaya wa mala'iku, kaga wannan ya auku kenan tun farkon duniya, tun farkon halitta. Shine sai Abdullahi bin Abbas ya ce fa hadhihi kanatil khusuma. Ai lokacin da Allah ya gaya wa mala'iku, ai kaga sun dan ja, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Yanzu Allah zaka saka wanda zai yi barna a ƙasa ya zubar da jini, shi zaka ɗora a doron ƙasa. Kaga wannan husuma ce. To wannan fassarar ta Abdullahi bin Abbas ta dace da fassarar Al-Hasan al-Basri, shi ma haka ya faɗa. Hakan nan ta dace da fassarar al-Imam Qatada, to wanda daga cikin malaman farko akwai malamin da ake kiransa Muhammad bin Nasrin, mai littafin Mukhtasaru Qiyamul Layl da wa Qiyam Ramadan, shine wanda ya fara rubuta littafi akan Qiyam Ramadan, Allah ya mishi rahama. Sai ce fa hadha ta'wilu ashbahu mimma ruwiya fil hadisi. Wannan fasara ta Abdullah bin Abbas akan cewar muhawarar can da aka yi da mala'iku kafin ma halittar annabi Adam ita ce Allah yake magana a nan, annabi bai sani ba. Me yasa aka ce ita ce? Saboda ayoyin da suka zo a gaba. Me Allah madaukake ya ce?
إذ قال ربك للملائكة إني خالق بشرا من طين.
To kaga wannan shi ya nuna cewar muhawarar da mala'iku suke ba ita ce wannan da annabi ya gani a mafarki ba. Wancan muhawara da Allah ya ba da labarinta a suratul baqara aya ta 30, shi yasa a nan ya ce iz qala rabbuka lil mala'ika, lokacin da Allah ya ce wa mala'iku inni khaliqun basharan min tin, zan halicci mutum daga laka. Me ya ce a gaba?
فإذا سويته ونفخت فيه من روحي فقعوا له ساجدين.
Allah ya ce fa idza sawaituhu, idan na gama daidaita halittarsa, wa nafakhtu fihi min ruhi, na busa masa daga raina, faqa'u lahu sajidin, sai ku faɗi ku yi mai sujuda. Me ya faru gaba?
فسجد الملائكة كلهم أجمعون.
Fasajada mala'ikatu, sai mala'iku suka yi sujuda, kulluhum, dukkansu, ajma'un. Kaga wannan taukidi ne. Allah ya nuna babu mala'ikan da bai sujudan ba. Sai me?
إلا إبليس استكبر وكان من الكافرين.
Illa iblis, banda iblis, istakbara, shi ya nuna girman kai, wa kana min alkafirin, don haka ya kasance cikin kafirai. Qala.
قال يا إبليس ما منعك أن تسجد لما خلقت بيدي؟ أستكبرت أم كنت من العالين؟
Allah ya mishi tambaya, ya iblis, ma mana aka an da me ya hana ka yi sujuda lima khalaqtu bi yadai, ga abin da ni na halicce shi da hannuwa na, bi yadayya.
Wannan yake tabbatar da hannuwa ga zatin Allah. Dan me ka ƙi sujuda ga abin da na halicce shi da hannuwa na? Astakbarta, kana so kai girman kai ne? Am kunta min al'alin, ko dama can ka kasance cikin masu nuna ɗagawa, dama can kana cikin masu girman kai ɗin. Me amsar da Iblis ya ba mu Allah?
قال أنا خير منه، خلقتني من نار وخلقته من طين.
Qala, sai Iblis ya ce, ana khairun minhu, na fi shi. Abin da yasa ba zan mai sujuda ba saboda na fi shi. Kaga hasada ta shigo. Khalaqtani min narin, ni ka halicce ni da wuta, wa khalaqtahu min tin, shi kuma ka halicce shi da laka. Qala, sai ya ce,
قال فاخرج منها فإنك رجيم.
Qala, sai Allah ya ce, fakhruj minha, saboda haka sai ka fita daga sama, fa innaka rajim, saboda kai an kore ka. Saboda haka Iblis baya sama, ba zai taba shiga ba. Dama Allah maɗaukaki ya ce kafirai ba su da izinin shiga sama, sai fa idan raƙumi zai iya bin ramin allura. Allah ya ce fita, fa innaka rajim. Me ya ce a gaba?
وإن عليك لعنتي إلى يوم الدين.
Wa inna laka la'anati, kuma Allah ya ce wa inna alaika la'anati, akwai tsinuwa ta a kanka. Wannan tsinuwar yaushe za ta ƙare? Ila yawmiddin, zuwa ranar hisabi. Qala, sai ya ce,
قال رب فأنظرني إلى يوم يبعثون.
Qala, sai Iblis ya ce, fa anzurni, Allah to a jinkirta min, ila yawmi yub'asuna, zuwa ranar da za a tada su. Don ranar da za a tada mutane shine yawmuddin. Sai shi ma saboda Allah ya ce ya la'ance shi zuwa ranan, sai ce ni ma amin jinkiri zuwa ranan. Qala, sai Allah ya ce,
قال فإنك من المنظرين.
Kai kana cikin waɗanda za a jinkirta ma zuwa yaushe?
إلى يوم الوقت المعلوم.
Amma Allah bai ba shi damar da ya roƙa ba. Sai Allah ya ce zuwa rana wanda ke da lokaci sananne na ƙarewar duniya, ba ranar da bayan Allah za su tashi ba. Kaga kenan Allah yana amsa addu'an kowa, hatta kafiri. Me ya ce a gaba?
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين.
Ƙala, sai ya ce, fa bi izzatika, na rantse da buwayarka, la ugwiyannahum ajma'in, sai na hallaka ‘yan adam gaba ɗaya, illa
إلا عبادك منهم المخلصين.
Illa ibadaka, sai dai bayinka, minhum mukhlasin, daga ciki waɗanda ma kai ka tsarkake su. Me Allah ya ce?
قال فالحق والحق أقول لأملأن جهنم منك وممن تبعك منهم أجمعين.
Ƙala, sai Allah ya ce, fal haqqu, malamai suna cewa na farkon rantsuwa ne, na rantse da gaskiya, wal haqqa aqul, kuma gaskiyar nake faɗa, la'amla anna jahannama minka, lallai sai na makare wutar jahannama da kai, wa mimman tabi'aka minhum ajma'in, da duk wanda ya bi ka daga cikin 'yan adam baki ɗaya. Allah ka saba ma ciki. Saboda haka a ƙarshe Allah ya ce,
قل ما أسألكم عليه من أجر وما أنا من المتكلفين.
Ya ce kul, ka gaya musu, Allah ke gaya wa Annabi Muhammad, masu as'alukum alaihi min ajr, ban nemi lada akan abin da nake isarwa ba, wa ma ana min mutakallifin, kuma duk abin da na gaya muku, duk abin da na gaya muku, wato ni ba mai kasassaba ba ne, ba na shiga abin da bai shafe ni ba. Saboda haka duk abin da na gaya muku an gaya mu, in ba a gaya mu ba, ba zan faɗa ba. Dan almutakallif shine al-irrib lima la ya'nihi, wanda zai shiga abin da bai shafe shi ba, shi ake cewa almutakallif. Ya zo ta fassarar Abdullahi bin Mas'ud. Wato duk abin da ka ji annabi ya faɗa, Allah ne ya ce ya faɗa. Manzon Allah baya ƙari, baya rage. Sai ya ce in huwa
إن هو إلا ذكر للعالمين.
Ba wani abu ba ne maganganun manzon Allah illa zikirun, face tunatarwa, lil alamin, ga duniya gaba ɗayanta. Idan ma kun ƙi, me ya ce a ƙarshe?
ولتعلمن نبأه بعد حين.
Wato shine sai Allah ya ce in ma kun ƙi, wala ta'lamunna naba'ahu, lallai za ku san labarinsa Ba'da hini, bayan wani lokaci. Wannan shi yake nuna cewa in ma ka ƙi Ƙur'ani yau, Allah ya ce to ya maka alƙawari sai ka ga duk abin da Alƙur'ani ya faɗa a gaba. Wannan yasa malamai ke cewa ba mamaki idan mutum ya samu shiga aljanna, abubuwa na gaibi da yawa Allah zai ba shi labarinsu, saboda wannan ayar, wala ta'lamunna naba'ahu ba'da hin. Akwai sirrin duniya da yawa wanda mutum bai sani ba, amma Allah ya yi alkawari ɗan adam zai samu ilimi a kansa a bayan mutuwar shi. Allah ka sa mu cika da imani. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب.